Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau zan gabatar muku wato shahararriyar 'yar kasuwan nan, shugaban kamfanin Samhatul Arus, wanda suka ƙware wurin yin turarurruka da gyaran jiki da dai abubuwa kala-kala wanda za ku ji daga bakinta. Babban baƙonmu, za mu so mu ji takaitaccen suna da kuma abubuwan da aka shahara a kai a yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hauwa Abubakar Idris from Chad.
Kina kan tebur ɗin Entrepreneur Channel. Entrepreneur Channel tebur ne da muke tallata 'yan kasuwa, maza da mata, manya da yara, daga kowane faɗi da ke cikin ƙasarmu ta Najeriya. Wato ba iyakacin wayanda suke zaune a garin Kano ba, ko daga ina kake, in kana da buƙata a tallata maka hajarka, za mu iya bakin ƙoƙarinmu gurin channeling ɗinka da mutane domin ka samu more audience da kuma more customomi. A matsayinki na 'yar Chadi, an riga an san mutanen Chadi mutane ne wanda suke da tarihi akan turarurruka da abubuwa na gyaran jiki da sauransu. Wace iriyar baiwa kike da ita da kuma abubuwan da zaki sanar da masu kallon mu domin ya zamana cewa sun nemi irin kayayyakin ku da kuma turarrukan wutanku?
To alhamdulillah, baiwar da Allah ya min daga ciki, da yake ni ba da ka na koyi abuna ba, na yi karatuna a Bangas kusa da Sudan. Wani yanki ne Bangas kusa da Sudan, na yi ɓangaren skin. Idan baiwata da Allah ya min daga ciki, idan na kalle ka na san abin da ya dace da kai wanda zai hau skin ɗinka, zan yi maka gyaran jiki. Idan kuma ka san wani fatar shi yana da ƙwari, wani bai da ƙwari, kowanne na san yadda zan tafiyar da shi, kuma insha Allahu zai samu yadda yake so. Kuma sannan duk lalacewar fatar ka, idan ka zo gidan Samhatul Arus, insha Allah matsalar ka ta zo ƙarshe. In dai ɓangaren fata ne, kowace irin
Kamar irin masu ƙuraje, pimples da waye-waye ɗin, duk kuna da maganin Mm.
da rashin laushin fata. Ka san ai mace ma a jikinta wajen bambance ta da ɗa namiji, a taɓa jikinta a ji laushi. Ya kamata a ce a matsayinki na ƴa mace jikinki yana laushi, yana glowing, yana sheƙi.
Mm.
Yana daga cikin martabar mace. Sannan kuma akwai ɓangaren, ka san wata in za ta kwana tana saka turare baya kama skin ɗinta.
Mm.
Bata san wasu irin turaruka ta fara amfani da shi ba. Akwai turaren da shi zai fuda maka wurin da ke jikinka ya shiga. Akwai kuma wanda kawai in ka shafa daga kan skin ɗin ne zai tafi ko daga kan riganka ya tafi.
To kenan dai na fahimta a Samhatul Arus kuna da baiwar da kuke iya gane menene ma turaren da mutum ya kamata ya amfani da shi.
Eh, alhamdulillah muna ganewa sosai. Duk lalacewar gashinki ko skin ɗinki, in kika zo Samhatul Arus insha Allahu har da gyaran jiki na ciki na mata, in na faɗa su mata 'yan uwana mata sun sani.
Alhamdulillah, nan kamar ga samfur na irin product ɗin abubuwan da kuke yi. Zan so mu yi bayani a taƙaice akan waɗannan, wato samfur na kowane ɓangare da muka ɗan ɗaɗɗauko da kuma irin amfaninsu. Tunda na ga ba iya mata ba iya kayayyakin mata kuke sayarwa ba, har da kayayyakin maza da abubuwan da maza su ma suke da buƙata.
Eh gaskiya da kayayyakin maza, don kaga duk turarukan da ka gani su ma maza akwai nasu. Haka zalika gyaran jikin su ma maza ana yi musu, amma ba kamar yadda za a yi wa mace ba.
Na'am.
Su ana ba su abinsu su yi amfani da shi da kansu. Ka ga wannan mace za ta iya amfani da shi, haka zalika shi ma namiji zai iya amfani da shi. Sabulu ne kamar dilka yake. Ka gan shi? Ka gani? Shi wannan ana dirza fata ne, datti zai fita sosai sannan a shiga wanka, kuma yana da kumfa sosai. Shi ne mutum zai ɗauka yayi haka. Haka za ka yi ta mulmula shi, kana bi kana mulmula shi, wala mace wala namiji. Wannan ɗin shi zai fara gyara fata. Skin ɗin mutum zai dinga sheƙi kuma sannan zai dinga glowing haka. Nan zai dinga dirza, dattin zai dinga fita. Wannan abin datti yake zama, zai zama baƙi ƙirin ya dinga fita. Akwai dattin da wanka zai fitar da shi. Akwai kuma wanda in mutum zai kwana yana wanka baya fitar da shi. To mun yi wannan daidai da fatan mutum yadda mutum zai iya, kamar dilka ne. Ka gani?
To shi wannan meye sunansa?
Sunansa dilka na sabulu ne. Wannan kuma shower gel. Mutane da dama sun san shi, sabulu na ruwa. Shower gel shi ma mace tana iya amfani da shi, namiji ma yana iya amfani da shi. Akwai kuma wanda yake sa hasken fata. Ka san wani baya son hasken fata, ya ga skin ɗinsa yayi kyau. Wata kuma tana son hasken fata. Sannan kuma wannan shine hair oil ɗinmu, man kitso ne. Duk yadda kanki bai da laushi, inda kika amfani da wannan man kanki zai yi laushi yayi santsi. Sannan akwai butter ɗin shi. Na manto ban to da shi, akwai butter ɗin shi shi ma, akwai cream ɗin shi.
To wanda suke fama fa da irin kamar amosali da wane ne na cikin ka, ba ku da wani magani da kuke bayarwa?
Insha Allahu, insha Allahu sun zo ƙarshe. Akwai shampoo ɗinmu, akwai hair conditioner ɗinmu da mutum zai amfani da shi. In Allah da gashin shi zai saita insha Allah, kuma zai yi tsawo. Duk wanda ya yi amfani da shi da kansa zai fito ya faɗa. Sannan kuma wannan ita ce shu'umin humra. In aka ce shu'umin humra, ana nufin abu ne wanda mai shiga rai. Ban sani ko Hausa na ba daidai ba ne ba, ai haƙuri, Hausa ne sai a hankali. Wannan idan ka saka shi har riganka yake kamawa. Humra ce mai ƙamshi, yana tare da wani sirri.
Amma ita wannan iya mata ne.
Eh, iya mata ne gaskiya. Ga faranta zuciyar mai gida. Shi kuma namiji zai iya amfani da shi, mace ma za ta iya amfani da shi. Kaga kalan shi?
A'a, to an ce faranta zuciyar mai gida, kin ce namiji zai iya amfani da shi?
Eh mana, yanzu yana so ya faranta uwar gida, in ya shafa ba zai faranta mata ba?
A'a. Sai a bashi suna a ce faranta zuciyar mai gida da uwar gida.
Shirin mai gida da uwar gida, na'am, faranta zuciyar mai gida da uwar gida.
Na'am.
Ka gan shi mun saita colour ɗin shi yadda ba zai ɓata wa namiji kaya ba ko da fari tunda ɗan mutsikawa zai yi. Ga shi nan, shi ma wannan collectan shi ne. Faranta zuciyar mai gida, faranta zuciyar uwar gida.
In an ce kwalakta kamar shi ma dai za a iya shafawa.
Shafa, eh, kamar mai zaka zai mace za ta iya shafa shi, namiji ma zai iya shafa shi.
Eh.
Kaga bai da baƙi kuma ba zai kama kaya ba. Shi kuma wannan sunan shi tsumin la haula. Wannan turaren ana turara kaya da shi, ana turara jiki da shi, ana kabbasa da shi to ma'ana, sannan kuma ba abin da ba a yi da shi, shi 3 in 1 ne. Ka gan shi? Ga shi nan. Shi ba soyayyen turare ba ne ba. Shu'umin turare ne kuma sannan shi tsumi ne. Kariya ci sunan shi tsumin la haula. Tsuma shi ake yi.
To shi wannan tsumin magani ne ko kuma a'a turare ne, amma na mata wanda yake da nasara ga mata wanda sai mutum ya tuntuɓe ku sannan za ku masa cikakken bayani.
A'a, turare ne, turare ne. Na mata ne wannan, ba ruwan maza da shi. Eh, sai mutum ma ya ji ba bayanin da zama, duk wanda ya sa wannan a wuta zai ji yadda ƙamshin shi yake. Turare ne mai kwantar da hankali kuma yana kama gida sosai. Sannan kuma ga turaren gida. Wannan turaren gida za a iya turara gida da shi. Hawi ne da gabgab. Ka gan shi? Za a iya turara gida da shi, za a iya turara kaya da shi. Ga sabulu na masu ƙuraje. Sabulun masu ƙuraje maza za su iya amfani da shi, mata za su iya amfani da shi. Kuma shi sabulu in yau da gobe kana amfani da shi in ya kama za a dinga jin ƙanshi a jikinka saboda turare a cikin shi sosai.
Kamar dai irin wanda suke fama da ƙuraje haka natural za ki ga suna ɗan fiffitowa, su ba pimples ba, su ba wannan ba, eh.
Su ba eh irin kaman ka san wani ko ya ji wari, za ka ga wasu ƙuraje sun fito masa da farin abu haka. To wannan turaren an yi shi ne saboda irin wannan matsalar. Daga zarar ka ji ƙurajen nan sun fara fitowa ko ka fara ganin fuskarka ta fara canzawa, in kana wanke da shi akwai ƙamshin shi zai hana ka jin warin bare har abin ya fito.
Ko irin ɗan allergy ɗin nan haka.
Yauwa, ehen. Ka gane. Sannan kuma ga dilka. Uwar gida wannan naki ne. Ga shi nan. Za ki iya yi wa kanki sannan za ki iya wa maigidanki domin ƙarin soyayya. Wannan ke za ki yi wa maigidanki, za ki yi wa kanki, za ki yi wa maigidanki. Da komai nasa a ciki a kwaɓe yake, kawai amfani za ki da shi.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da shugaban kamfanin Samhatul Arus a daidai wannan lokaci, ta mana bayanin kaɗan daga cikin irin product ɗin da suke da shi da kuma irin kayayyakin da suke da shi a wannan kamfanin nasu mai albarka. Suna da turarurruka da kuma abubuwa na ban al'ajabi, musamman idan mutum yana so, kamar mata da suke son su gyara gida, da suke son ƙanshi, ma'abota turare, da kuma wanda matsaltsalu suke damun su tun daga na lalacewar fata da kuma lalacewar ƙuraje da dai wasu abubuwa makamantan haka. Za ku iya tuntuɓar su ta wannan lambobin waya da za mu sa muku akan wannan bidiyo domin ku tattauna da ita direct, ku samu cikakken ƙarin bayani. Haka zalika za ku iya ziyartar ta a gidanta, mata za su iya ziyartar ta a gidanta, maza kuma za su iya kira a waya. Ita ma tana da miji wanda za ta haɗa ku da shi, wanda za ku tattauna ya ji matsalar ku sannan a magance muku ita insha Allahu. Suna ba da magunguna na cututtuka da dai wasu abubuwa makamantan haka. Kamar Na ga kuna koyarwa waɗanda suke so su koyi yadda ake haɗa turarurruka da sabulai da wasu abubuwa makamantan haka. Yaya kuke yin wannan tsarin?
Eh, muna koyar da maza ma, amma su online class. Akwai abubuwa na ɓangaren maza kamar su ɓangaren sabulai, su clean, su hypo da sauran su, wannan na harkar maza da abubuwan da ya shafi aski. Duk wanda ya kira ni zan masa bayani sosai saboda ba mu da wannan lokaci da zan musu bayani sosai. Su kuma mata, 'yan uwana mata, ɓangaren duk wani sabulu da kika gani, sabulu ko a ina kika gan shi, in kika kan Allah da Samhatul Arus za ta yi miki irin shi.
Kamar yanzu akwai mutanen da na san za su so a ce sun koyi yadda ake haɗa turarurruka da kuma sabulai da dai wasu abubuwa makamantan haka. Ban sani ko kuna da tsari na classes da kuke yi wanda kuke koyarwa al'umma yadda su ma za su samu abin yi.
Eh, da muke ɗaukar ɗalibanmu, na farko za su sayi form. In suka sayi registration daidai da date ɗin da muka saka, muna fara aikinmu kuma babu tsada.
Na'am.
Form ɗin 2,000 ne kacal, ko practical ko online class. Form ɗin 2,000 ne kacal, registration 8,000 ne. Da turaren da sabulan gaba ɗaya mutum zai iya shi insha Allah cikin sati 4. Har ma muna da lokacin da muke ƙara maimaita wasu abubuwa. Tsarin da nake bi na koyar da ɗalibai na, idan suka sai form 2,000, registration ɗin 8,000 ne, za su koyi turaruka kala tara ma da kuma sabulu. Muna yin waɗanda aka fi amfani da su kala biyar, da sabulun wanki, sabulun kawash, clean, shampoo, su Vaseline, mentholatum, gaba ɗaya muna yin su a ciki.
Na'am.
Gaskiya dan muna aƙalla muna yin sana'o'i sun kai 20 amma ba su ba.
Wanda kuke koyarwa al'umma.
Eh, gaskiya. Sannan kuma muna yaye su a cikin sati 4 kacal muke yaye ɗalibanmu. Sai kuma fannin gyaran jiki, shi gaba ɗaya sati 8 ne.
Ah, it means shi ma gyaran jiki kuna koyar da yadda ake yin sa.
Eh, amma daban yake da wannan.
Bayan misali amarya ko uwar gida za ta iya zuwa a yi mata, to kuma kuna iya koya wa mutum ya riƙa yi da kansa haka ko shi ma ya samu sana'a.
Eh, kuma sannan za ta koyarwa. Eh, muna koyarwa. Eh,
To shi ya tsarin gyaran jiki yake?
shi tsarin gyaran jiki za ki iya siyan form ɗinki ta online, amma fa ba ma koyar da shi ta online, sai practical class.
Ok, shi sai mutum ya zo gida.
Sai mutum ya zo ra'ayil aini, ido da ido. Idan kika sai form ɗinki za ki zo gida ki ga tsarin. Na farko, bayan kin sai form kin yi registration, za mu zo na farko, matakin farko ke za a yi wa satin farko gaba ɗaya. Na biyu, za a nuna mata nau'ikan fatuka, wannan fatan me ya dace da shi, wannan me ya dace, abin da za a yi wa 'yar uwata wancan da waccan ba ɗaya ba ne ba, saboda yanayin skin ɗin ma ba iri ɗaya ba ne ba. Za a koyar da ke wannan. Sannan kuma sati na gaba za a nuna miki abubuwan gyaran jikin, a koya miki ki haɗa da kanki. Sati na huɗu kenan, sannan ke kuma za a kawo miki nau'o'in fatuka kala uku ki musu kowanne, tunda already an riga an koya miki, kin san me ya dace da wannan, kin san me ya dace da wannan. Sai ki wancan sati kuma na gaba still za a ƙara yi miki shi, a nuna miki kaso nawa ya kasu, shin na haske ya zaki ki na haske, ya za ki na gyaran fata. Sannan a nuna mata yadda ya za a kuma ta yi gyaran jikin mace, ya za a ta yi shi, ta ya za a ta san cewa wannan fatar ma dattinta ya fita. To a haka za ta yi insha Allah. Sannan kuma sai mu bata certificate ɗinta.
To yanzu idan mutum yana so ya shiga training section ɗinku, a ya zai iya shiga kuma ya tsarin shiga yake?
Na'am.
Form ake siya ko kuma ya ake yi?
Eh, mutum zai sai form, ya yi registration, sai ya fara. Kamar yanzu shi ɓangaren gyaran jiki ko da yaushe ana yin sa, shi ko ba mutum da yawa ba ne ba, ko mutum ɗaya ce ta siya za mu fara da ita, saboda muna da wanda za ta dinga yi a kansu. Ba kaman sana'o'in ba, dole sai a ɗan haɗu haka mutum 20 haka, 40 haka, 50 a haɗu.
Saboda siyan kayan aiki.
Eh, saboda siyan kayan aiki. Kuma ni ɗalibai na idan na siya abu, suka siya abu, bana ƙara tambayan su kuɗi har na yaye su na sallame su, bana ƙara cewa su kawo kuɗin su ko sisi. Abin da kuma na koya musu, idan abu misali 2,000 ne, zan sayar da shi 1,000 in rabar musu da shi. Kai wani sa'in ma in na ga yanayin ƙwazon su da yanayin sanyin su, ina iya ɗauka in ba su shi.
Misali, a ɗalibanki kamar yadda kika faɗa kina ƙoƙari a kansu kiga cewa sun koyi wannan abun kuma sun zauna da ƙafarsu.
Eh. Na'am.
To bayan sun koya, idan suna aiki wani abu ya shige musu duhu, in sun kira ki kina iya ƙara taimaka musu?
Ca nake su siyo abin, idan ni ina da shi in ce su siya ko su je kasuwa su siyo, su zo a gabana su ƙara yi a gidana.
Ina ba wa ɗalibai nawa.
It means ko da sun bar gurinki sun ɗan yi tuntuɓe, kina iya ƙara tada su.
Eh, kamar yau, idan yau muka fara muka yi misali sabulun wanka. Idan kina tsoro ki gobe wa in kika zo washe gari bayan an gama class, sai ki ce, "Dan Allah malama, ina son in yi wannan abin da muka yi jiya." Zan baki dama ki in kin ga dama a gaban ɗalibai, in kin ga dama bayan sun tafi, wannan yadda ra'ayinki ke so. Ina ba wa ɗalibai na dama sosai. Komi dare sai dai in bana nan, amma muddin ina nan duk wata ɗalibata da ta san ni na koyar da ita ina ba ta dama gaskiya.
To yanzu idan ana so a shiga a wannan makaranta ko kuma ana neman Samhatul Arus, ina za a tafi kai tsaye?
Kai tsaye idan mutum yana so gidana zai zo, komai nawa yana gida. Mutum zai zo form gida, registration ma gida, kayana ma idan 'yar uwata mace gida ta zo ta same ni. Idan namiji ne ya kira ni a waya ya gaya min matsalolin shi da abinsa, in yayi booking in ya zo ƙofar gida zan sa a kai masa abin shi. Ko kuma muna da shago nan Rijiyar Lemo bayan Farida Sinima, zai je can ya karɓi kayayyakinsa.
Masha Allah. To za ki iya faɗa wa masu sauraro lambobin wayar da za su iya samun ki?
Na'am. Lambar wayar da za a same ni shine 081 49 35 06 64.
Masha Allah. Sannan kuma a adres ɗin gidan fa, ko sai mutum ya kirawo waya sai ya je?
Eh, gaskiya sai mutum ya kirawo. Ina Rijiyar Lemo bayan Farida Sinima. Idan mutum ya zo sai ya kira ni, insha Allah ko da yaushe wayata a buɗe take.
To masha Allah, masu kallon mu, ƙarshen tattaunawar mu kenan da shugaban kamfanin Samhatul Arus. Duk wanda ke da tambaya ko yake buƙatar irin kayayyakin da suke sayarwa da kuma magunguna.
Sai dai akwai waɗanda misali suna son gyaran jiki suna ƙasashe, wani Abuja, wani Kaduna, muna da waɗanda muke turawa. To kaga mutumin da za a turawa dole ta hannuna zai bi, wannan a ƙarƙashina ne. Ba ni da wani reshe mai suna Samhatul Arus, ba ni da shi.
Abin da take ƙoƙarin bayyanawa shine kamar waɗanda suke jihohi da wasu garuruwa wanda ba Kano ba, suna da buƙatar gyaran jiki, suna da wato waɗanda suke turawa su zo har gida har garin da kuke, musamman irin amare da suke nesa da gari, za a iya zuwa har gida har garin da kuke a muku gyaran jiki da aka kuma kawo muku turarurruka da wasu abubuwa da kuke buƙata a duk inda kuke. Za ku iya neman su ta wannan lambobi da muka ɗora a kan wannan bidiyo. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum.
Ma'assalam.